Assalamu alaikum. Dama komi sai Allah ya shirya shi yake yi. Wannan lokaci ya bani dama na kira 'yan uwana, kuma na ga ya dace. Already muna da ku ga zuciya cewa tun ran da ake ban taba ganin ran da an ka taro an kai muku ajo don a taimake ku ba. Na zauna da ɗan Liti, na zauna da sauran mutane, mun taɓa wannan magana. To ga lokaci yayi. Wannan lokaci kun samu kanku cikin wani hali wanda ba ku san da shi ba. Don haka ina son mu nuna muku ƙamna da so akan wannan al'amari. Don haka ni Ahmad Muhammad Tambuwal ɗan Sokoto, president na Local Dambe Association of Nigeria, chairman Katsina State Chapter, na yi declaring ajo naku, kuma za mu ba da account. Duk mai son ku, wanda ka son wannan al'ada, duk wanda ya ga abin da ya faru jiya ya tabbatar da kuna da amfani, kuma wannan hanya ɗaya za mu yi mu taimake ku. Don haka na yi declaring ajo open, na ba da contribution ɗina na ₦50,000 ga masu YouTube. So duk wanda zai taimake su, mai naira ko mai ₦20, zai tura kuɗin cikin account number kamar haka: 30 37 76 29 98, First Bank, mai suna Ahmad Muhammad. Wannan account shine account ɗin da mun ka buɗe saboda a taimaka musu. Bayan sati 2 after ko mun samu duk abin da an ka samu, za mu taru a wani gari inda za mu yi musu launching, mu yi godiya ga waɗanda na taimake su, kuma mu haɗa abin da sun ka samu kuma a ɗauka a basu. Wannan hanya ce ta wadda za mu taimaka musu, mu yi appreciating abubuwan da suka yi muna. 30 37 76 29 98, First Bank account, mai bearing suna Ahmad Muhammad. Idan akwai mai son ya yi contact, wanda ke son ya yi magana don ya yi inquiring ko wani abu, zai yi amfani da 070 34 59 42 91.
Wannan namba ga masu buƙatar ƙarin bayani kenan ta wayar farko.
Eh, duk mai son wani ƙarin bayani dangane da wannan ajon, ciyamomi na kudu, ciyamomi na arewa, ciyamomi na Gurmaɗa, ku a ɗauke da al'adar gargajiya, ku na ɗaukaka ta turu waɗanga mutane. Ga lokaci ya yi na mu gwada musu so. Wanda ma bai sha'awa Gurmaɗa ko kudu ko arewa, shi dambe yake sha'awa. Mutanen Saudi Arabia, mutanen China, mutanen Ingila, mutanen Ghana, lokaci ya da ya kamata mu taimaka ma.
Mutanen Kamaru, mutanen Libya.
To, waɗanda za mu taimaka ma a nan su ne Dambe Mazaje Tarado, Musbahu Kano YouTube, African Dambe TV, Dambe Hausa TV, Dambe Mazaje, Dambe Unlimited, Matatar Gaskiya, Ɗan Sokoto TV, Duniyar Dambe, Ɓamɓarewa TV, Gidan Damben Alizuma. Zan koma karantawa: Dambe Mazaje Tarado, Dambe Mazaje, Afirka Dambe TV, Musbahu Kano YouTube, Dambe Hausa TV, Dambe Unlimited, Matatar Gaskiya, Ɗan Sokoto TV, Duniyar Dambe, Ɓamɓarewa TV, Gidan Alizuma TV. Mutane, wannan lokaci ne Allah ya kawo wanda ya kamata mu taimaka ma waɗannan mutane. Mai ₦10, mai ₦20, mai ₦30. Mun gani su ne promoters, su ne guidance, su ne center forward, su ne the dictionary of dambe. In yanzu akwai wani dambe ko wata gardama, za a kira Misbahu ko a kira Dimash. Duk da YouTube ɗin gada a gare mu, in yana da matsala su muka kira su gyara. Don haka lokaci yayi a taimaka musu saboda Allah, a taimaka musu saboda ɗaukaka wannan darajar. Wannan shine abin da muka kawo na alkhairi ga masu YouTube ɗin dambe a Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Chairman, kafin ka rufe, watakila ba mu sani ba ko akwai wani tsari da kai wanda za a bayyana sunayen waɗanda suka ba da gudunmawa domin ƙarfafa musu gwiwa da kuma jan hankali.
Wannan gaskiya ne.
A ranar da za a wannan.
Abinda muke so, tunda account ne ake turowa, kowa turo akwai sunan shi. Za mu hidda best mutum 20 ko 30 waɗanda na taimake ku ranar ajonku, ko a Katsina ne, ko a Abuja ne, ko a Kano ne, ko a Lagos ne, ko a ina ne. Za mu zo mu tara muku 'yan dambe, mu tara muku al'umma, mu yi muku ajo, kuma mu haɗa muku waɗanda na baku gudunmawa. Mu haɗa muku mutanen da ka supporting ɗinku, waɗanda a tare da ku suna farin ciki da cigabanku. Kuma masu YouTube, wannan za mu yi shi akan tsakani da Allah. Ko da wani ya kira ka ya baka kuɗi, ku yi alkawali ku tura su cikin account nan. Duk kuɗin nan naku ne, ba na kowa ba ne. Kuma muna fata Allah ya sa a yi cikin lahiya a ƙare lahiya. Allah ya sa ku samu abin da zai unwane ku kuma in shi unwane iyalinku.
Abu na tambaya ta ƙarshe, Tambuwal, shi ne ga irin waɗannan masu taimako wanda za su ba da gudunmawarsu. Na san wasu za su buƙaci su kira lambar waya. To idan suka kira waya suka faɗi taimakon da suka ba da, za a rubuta sunansu ne da lambar wayarsu?
Za mu rubuta sunanka da lambar wayanka da abin da ka basuwa. Kuma za mu zo mu haɗa mu duniya duk kai. Bari ma in gaya maka, duk wanda ya ba da kuɗi sai an haɗi sunan shi, ko nawa ya basuwa. Za mu yi comprehensive ran da duk alert ya shigo mun ka don wanda wanga main account din naku ne, duk kuɗin da a cikin account ɗin nan naku ne. So duk wanda ya shigo za mu diba shi, za mu ga sunanai, za mu ɗauki lamba waya ta, ko kuma in mutum ya kira, kila wani POS zai tura, to shi kire mu ya ce ya turo kaza an gani, to za mu anshi sunan shi da lambar shi, mu haɗa muku cewa sun basuwa domin a taimake ku. Wannan change ne na nuna cewa ana tare da ku. Idan aiki kaga yanzu jiya sadda kuka ƙara kuka yi kuka da ni diba comment, na tabbatar da mutane na tare da ku. Duk wanda ni gani ga comment addu'a shi kai muku. To don haka ga lokaci yayi bayan addu'a a ƙaro da wani abu. Ni dai na ba da ₦50,000 ta gudunmawa ga masu YouTube.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni sunana Abubakar Musa Yar'adua. Kuma mai sha'awar kallon dambe sama da shekara 35 ina kallon dambe. To wannan labari da na ji ko da ya waɗo mamu mu Hausawa ba wani abu ne mai daɗin ji ba, bai kuma taimaki al'adarmu ba. Kashe ta yi. Kuma ko za ka kashe al'adarka, ya kamata a ce kai ka kashe al'adarka kuma da ɗan al'adarka. Amma ba ka ɗauki al'adarka ka kai ma wani ya shigo ya kashe ta ba. In ya ga dama ya tafi shi ya baka da ita ta mutu, ko kuma in ya ga dama ya ci gaba da tafiyar da abin da kai shekara 100 da wani abu iyaye da kakanni kana gina. Ba su wa'annan da suka je suka yi ɗauki wannan culture ta mutum miliyan ya kusa 100, state 19, kaka da kakanni suka ta su uku suka yi inviting wani yare da takamar wai su su je su samu kuɗi, mu ba su inviting namu masu kuɗin ba. Hausawa, in sponsorship ne, in ma wani menene suke takama da shi, duk abu naka in ka faɗaɗa shi ka ce ga yadda kake so ka yi shi, cikin mutanen ka zaka samu wanda zai ce yana ya gaji ya jiya da kuma su wannan mutanen da suka zo, sorry to say, ba sun zo su taya ku dambe ba ne, ko in ce sun zo su taya mu dambe ko haɓaka dambe, ƙarya ce. They come to destroy. In ba su destroy ba, they come to conquer. Kuma za su ɗauki duk wanda yake jin ya shiga cikin wannan abun, Bahaushe wanda da shi aka zauna aka tsara yin haka, in ka bashi wata 3 4 za su, they will do away with him, za su kore shi. Su kaɗai za ka samu automatically ga ya zama ka zo ka gina abu shekaru ɗaruruwa, amma sadda ya kamata ka ci gajiya abin ka ɗauke shi ka miƙa ma wani.
Wasu za su ce wannan mutane sun kawo kuɗi harkar wasan dambe, ganin cewa a waɗannan 'yan dambe mai nauyin 85 zuwa 100 zai ɗauki naira 500,000 har da 80 zuwa da 50, mai nauyin 75 zuwa 65 zai ɗauki naira 350,000. Ana ganin wannan abun abu ne wanda aka daɗe ana neman sa kuma ba a same shi, gashi ya zo, kuma ku kuna ganin cewa ci baya ne.
Eh, ci baya ne saboda ba su ban mu abun mu ba. Su wanda suka je suka yi abun suka ba su wannan, Suka ba su harkar damben, ai ba su ciki. Technically hidda su za su. So nan gaba in ka tafi ka iske damben nan da shekara ɗaya, duk wani mai cin ribar shi ba za ka tadda Bahaushe ko guda. Su ma 'yan damben ba irin damben da suke tunani za su riƙa bugawa. Boxing ne yanzu an ce in ka bugi mutum hannun shi ya dawa, a damben mummuna al'ada ya waɗi. To yanzu ta da ka za a yi ka ci gaba, sai an buge ka kaso mai kamar yadda ake yi a boxing, sannan a ce wai abu kisa ya faru. Dambe ne wannan namu na gargajiya, ba dambe ba ne.
To mai gida, Ya aka kuka bari abin ya zama haka bayan ku wannan al'ada shekara da shekaru, tsawon lokaci kuna cikin wannan al'ada, ya aka kuka sake har abin ya zama haka?
Ba makaɗi. To ba su ke aka yi ba kamar yadda mutane ke gani. Shi duk abu aka ce yau ina can cikin gidan ina yin shi, kai kana nan baka san ina yi ba. Kamar ni sai da ya faru suka fara na nemi ku abubuwan da kuke tutura na damben mu na Kano, na ina na ina, kwana ɗaya duk ban gani ba. Aka ce min ga abu da ke faruwa Kano. Ya aka yi abun? Dan Liti da Ali Zuma da wani ƙungiyar Lagos sun je sun kawo su Ibo suna sponsoring dambe. Yanzu ba a ɗauka, ba a kaza, ba a kaza. Ga ma yanda suka yi transforming damben gaba ɗaya, culture ɗin sun fara zare ta tamu mu ta Hausawa. Mun saba in ɗan dambe ya kisan shi, ka ɗau kuɗin ka ka je ka liƙa mashi ya ji daɗi ya sa a juyo. Babu wannan. In an yi kisan dambe sai an zagaya da ɗan dambe, sun ce babu wannan. In an yi wannan, in an yi wannan, wannan duk ba boxing ba ne. Ba wannan ba wai culture ɗin suke so suka zo su kashe. Duk wanda ya ce maka wani wai dambe mai ƙarya ce. Sponsoring nasu ake yi, an san da su.
Yanzu daga ƙarshe, wani mataki kake so a ɗauka kan wannan abu?
A mataki mun ma fara ɗauka. Mun fara ɗauka daga nan, daga local government level, state level, federal level, duk za mu tafi. Mu dai wannan abu namu ne. Masquerade yanzu da Ibo ke yi a ƙasar su, kana ka isa kai ka je ka ce masu za ka yi sponsoring wasu abubuwan su na culture? In ma ka fito garin ke ba ma wanda zai saurare ka. Sai mu mu zo yau mu ɗau abun da shi mu kawai ya rage mu, shi muke takama da shi. A ce wai wani Ibo ya zo shine zai mamu, shine zai ba wani kuɗi kaza, shi 500,000 da za su biya su. Mu ba rana ɗaya ake sa ta nan ba, ko rana ɗaya ake sa a ce Ramadan da wane su zo su yi damben 300,000, 400,000, kuma gobe Ramadan ya shigo hili wani damben shi free, in ya samu ya samu, in bai samu bai samu. Kuɗi za su nuna wa kuɗi, ai ba maganar kuɗi ba ne.
Yallaɓai, daga fara wannan wasan nasu na kwana ɗaya tak, akwai wani abu wanda ya faru misali wanda za mu ce kamar wanda kuka gani wanda shi ya fara tayar da hankalinku a kai game da mu waɗanda muke tare da muke yaɗa muku wannan wasanni kake gani?
Shi ne na ce maka ɗazu.
Na'am.
Tashin hankalin farko da na fara facing shine na zauna gidana ina duduba waya. Ina dambe, ina damben Keffi, ina damben Kano, ina babu. Sannan na fito da labarin cewa wai ga ma yanda abun yake tafiya yanzu a Kano. In an tashi za a yi Lagos, in an tashi sai Abuja. Na ce yanzu su musu bahu ba su da ikon ɗaukar dambe a Kano? Aka ce na ce to ka gani.
An fara wurin da za mu kenan ko yallaɓai?
Na ce kun gani, ba maganar dambe bace, ba dambe ya kawo su ba. Kuma duk ba fata ake ba, in abun ya nisa za ku ce na gaya muku wannan. Ba dambe ya kawo su ba, ƙarya suke.
Amma bai wani kira za ka yi kuma ga irin wannan yanayi da za a samu warwaran wannan wani matsala kai tsaye a matsayin ku na manya wanda kuka gajiya kuka yau kuma kun san harkar nan ba ciki da waje, me za ka yi kira akan wannan abun matsalar
Ni ina kiran duk Bahaushe. Ba wani yanzu ba wani magana wai Gurmaɗa da mi da mi da mi, duk in ka tara su arewa, Gurmaɗa waye, cikin dambe aka same su. To yanzu maganar da ake yi nake so in ma mutane su kalla, duk wani Bahaushe masoyin dambe wanda ya san abun gargajiya yake da sha'awar shi, to ya shigo a yaƙi wannan abun da shi. Wannan kan ko ta wani ofis ne za mu bi, ko ta ina ne, su ta can su riƙe culture ɗinsu, su bin mu tamu. Mai son ya zo da ko wani sponsor ko ya sponsoring ko ya menene, ya zo ya iske Hausa wanda ke dambe, masu gidajen dambe.
Me fatan ka a ƙarshe, yallaɓai?
To ina fatan Allah ya ba mu sa'ar wannan
Amin.
Yaƙi da ke gaban mu.
Amin.
Yawwa, fata za kenan kuma kowa ya zo, ba a raina kowa ba, ba a zaɓi kowa ba, ba a ki kowa ba.
Godiya muke yi, Allah saka da.